Idan ilimi Allah ya ma, ga ilimin ka iya magana. Idan mulki Allah ya baka, ga adalci cikin mulkin iya magana. Ba godiyar Allah bace Allah ya ma arziki amma ka zama kamar talaka. Baka cin rago a gidanka, baka cin kaji, baka taimakon makota, baka taimakon almajirai, baka taimakon ɗaliban ilimi. Wannan ba ka gode wa Allah ba, wallahi ba gode wa Allah ba. Amma iya cikin godiyar Allah, in Allah ya ma ni'ima a ganta tana magana. A ce duk sati kana canja kaya, haka ake so. Kullum duk wanda ya je bakunta gidanka, yar kazan nan zai ce tashi, haka ake so. Allah ya wadata ka, ya ma ni'ima. To amma mai amfanin kankamo? Allah ya tara maka zama mai gadi, ka mutu an zo su gaje dukiyar ka kake so. Amma ni'imar da Allah ya ma, ana so a ga ni'imar tana magana. Ka canja gida, ka yi katotan gida, an gane ko? Ka yi katotuwar mota, ka je ka leƙa ga wata falleliyar mata, amma fa mai addini, yawa mai addini. Allah ga kyau ga addini, ka auro ta. A kai masana wasu la sauru ba. To Allah ya ma ni'ima, ita duniya dan duniya aka yi ta ba, duniya dan duniya aka yi ta. Abinda Allah ya halatta ma a duniya ka yi shi, haka ake so. Amma me amfanin ka riƙe a ni'imar da Allah ya ma, ka zamto da kai da talakan duk ɗaya ne, baka ji daɗin wani ni'imar ba kenan. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya ma, Allah ya ce ka zantar da ni'imar. Inna Allah yuhibbu, Allah ta'ala yana so an yara asaran ni'ima ala abdihi. Allah ya ga alamun ni'ima a jikin bawansa. Idan Allah ya ma ni'ima, ana so a ga alamun ni'imar a jikin bawa. Allah ta'ala ya taimake mu. Mun zo ƙarshen wannan.